Ya ce ya ji jalla kujalla da jani'in jaka da takalar rigima da wasu malaman karni sun ɗauki kayan karni. Ya ce yana da kyau dan Allah a ringa suka mai ma'ana, domin ya ji ana sukan mai girma sanatan sanatoci, wato Sanata Barau I Jibrin Maliya, kan wata doka da shugaban ƙasa aiki a karanta a zauren majalisa. Abinda Abdullahi Jalle ya ce, babu shakka akwai buƙatar a ringa yin adalci kan kowanne irin al'amari. Karantawa aka yi domin neman ba'asi ga sauran sanatoci, ba a kai ga amincewa ba. Ya ce amma sai gashi an waye gari ana ta soki burutsu da kalamai na rashin hujja.
Abin da yake tafi da ni, na shigo wannan gida ne domin fahimtar da al'umma ma'anar maganar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya akan maganar da ya ta haraji. Ina so al'umma su fahimta cewa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ba wai ya zo ya aiwatar da ko ya ƙaddamar da maganar haraji ba ne. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, mai girma shugaban ƙasa ne ya ɗauki takarda ya basa domin ya zo majalisa ya karanta a matsayinsa na lamba 2 a majalisa.
Shi ko ɗan aike baya laifi.
To wannan dalilin yasa ya zo ya karanta. Kaga da ya karanta, Ale Kabiru, kaga bana tunanin yana da laifi. Kuma abin da nake so al'umma su fahimta shine, idan har shi Ali Ndume maganar da yake zuwa yake taƙiƙi cewa akan wannan abin na cewa bai kamata ba ko ba za a karanta ba, babu yanda za a aiko ka da saƙo a ce kuma a hana ka karanta saƙon da aka aiko ka da shi. Bana tunanin kamar hakan akwai sauke nauyin al'umma a kanka. Kuma yanzu ina so ɗan yi kira ga ko jan hankali ko ina so in ja hankalin malaman Najeriya gaba ɗaya da suka fito midiya ke ta aibata mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ko kuma nuna kuskurensa a fili, kiyayi abin da suke faɗa. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, wannan ya tabbatar mana da cewa malaman da suka fito suke aibata shi ko kuma suke faɗan kuskurensa, aiko su akai, kwangila aka ba su, biyan su akai. Dalili na anan shine mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yana yin abubuwan alkhairi da dama, amma ba mu taɓa jin wani malami ya fito midiya ya faɗi abin alkhairinsa ba sai yanzu da aka samu wannan akasin. Kuma wannan ba akasi bane, domin dalili na anan shine shi fa aiko shi aka ya zo ya karanta.
Ko za ka bada misali irin waɗannan aikace-aikacen raya ƙasa da kake misali?
Irin aikace-aikacen raya ƙasa da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya
wanda ya kamata su yi magana kace ba su yi ba ba?
Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya a kwana-kwanan nan ya raba wa 'yan sanda mashina. Baya da bayan haka, mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, idan kai da aka yi da sanatocin da ke arewacin Najeriya, babu wani sanata da yake shidimta al'ummarsa, yake ƙoƙarin ganin ya sauke nauyin al'ummarsa, ya faranta musu kamar mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Idan ka ɗauki ɓangaren ilimi, ka ɗauki ɓangaren hanyoyi a ɓangaren Kano ta Arewa, ba na tunanin akwai wani sanata kakaf a cikin arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya da yake aikata aikace aikacen da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya yake. Amma da sau ɗaya baka taɓa jin wani malami ya fito midiya ya yabi mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ba. To wannan dalilin yasa muke jan hankalin su da su shiga taitayin su, kada mu su lokaci yayi mu shigo midiya mu ma mu fara faɗin nasu kurakuran, sai kamar ban musu adalci ba. Wannan aiko su aka yi, kuma mu mun san wanda suka aiko su, kuma lokaci na nan zuwa da za mu fito midiya mu fara kama sunan wa'anda suka aiko su ɗaya bayan ɗaya, domin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, musamman a jihar Kano, jihar Kano ta tabbatar da cewa idan lokacin zaɓe ya zo babu wani ɗan takarar da zai iya karawa da wannan. Yasa 'yan jam'iyyu adawa da ke cikin nan jihar Kano masu gwamnati suka ɗauki hayar malamai ko kuma suka ɗauki ƙwallon malamai domin rage capacity na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. To muna so mu gaya musu cewa sun riga sun makara, domin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya riga ya yi nisa.
Kana nufin a takarar kujerar gwamnan da al'umma kana ke kiransa suke so su kawo ta su gaɗo kenan?
Wannan shine manufarsu, shine dalilin da ya sa ma suka ɗauki hayar malaman domin rage capacity sa. Duk inda ka zaga a jihar Kano za ka ji, Alai Kabiru, kowa ta yake idan ba Barau aka tsayar ba, ba zan ƙara zaɓe ba, idan ba Barau aka tsayar ba, ba zan ƙara zaɓe ba. Wannan labarin ya koma kunnen su, suka ga to bari su bi hanyar da za su bi domin rage capacity ɗinsa gurin al'umma. To kuma shi soyayyar Barau a gurin al'umma soyayya ce ta domin Allah, sanyi suke dan Allah, domin yana kyauta musu, yana hidimta musu, kuma su ma suna kyauta mai zato na cewa tabbas idan mai girma Sanata Barau I Jibrin Mali ya zama gwamna a jihar Kano, to za a yi gwamnan da ba taɓa yin sa a jihar Kano ba tun da aka ƙirƙiri jihar Kano. To wannan dalilin ne yasa sai ga to bari su bi hanyoyin da za su bi tun yanzu su fara rage capacity ɗinsa a gurin al'umma. To kuma muna so mu gaya musu ko kuma mu ja kunnen su cewa kwangilar da kuka ba malamai ba ta karɓi ba. Za mu fito ɗaya bayan ɗaya mu fara kama suna, mu fara kama ƙungiya da kuma jam'iyyar da ta ɗauki kwangilar wannan malamai, ta ɗauki hayar su da abin da aka ba su domin aibata mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ko kuma rage capacity ɗinsa a gurin al'umma.
To me saƙon jalla ƙarshe?
Sako na a ƙarshe shine ina kira ga malaman Najeriya gaba ɗaya da ma na jihar Kano da su.
Guji shiga al'amuran siyasa irin wannan. Ya kamata idan za su tsaya a matsayinsu na malamai, su tsaya a matsayinsu na malamai. Idan kuma za su yi siyasa, to su shigo siyasa, su ajiye rigar malinta, su shigo siyasa a dama da su gaba ɗaya kamar yadda ake dama da kowane ɗan siyasa. Amma ba za mu lamunci wani malami ya shigo siyasa da rigar malinta yana aibata mai gidanmu ko gwaninmu ba, kuma ya ce za mu zira ma ido. Kowane ne shi za mu.